الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Asabar 27 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1444 daga hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Allah ka ba mu albarka. Amin. Muna cikin wannan littafi mai albarka, Sahihu Muslim. Mun tsaya a cikin babin da yake bayani akan nazara ko kuma bakance da kafiri yayi kafin shiga musulunci. Idan ya shiga musulunci, me yayi ya kama shi, ya cika bakancen ko ba ya cika ba? Imam Muslim sai ya kama mana hadisin Sayyidina Umar dan Khattab, ɗaya daga cikin khulafa'ul arba'a al-asharatul mubashshiruna bil janna. Sai ya kama mana bayanin sa cewa ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa ya yi bakance a jahiliya kafin ya musulunta cewa zai yi itikafi a masallacin harami na kwana ɗaya ko na yini ɗaya. Sai ga shi Allah tabaraka ta'ala kuma ya kaddara yanzu ya musulunta, ya cika bakancan? Annabi sallama ya ce ya cika bakancansa. Za Allah sallama ya masa wannan umarni. Shi mutumin da ya yi bakance to ya cika bakancan. Yau ko za mu tashi babi da yake bayani akan abotakar wanda kake ka mallake shi, abotakar ka zauna da wanda ka a yake bawanka, da kuma in ka zalunce shi irin kafarar da za ka in ka zalunce shi irin kafarar da za ka. Shine babu suhbatil mamaliki wa kafaratu man ladama abdahu. Babu abotakar wanda kake ka mallake shi, bawanka ne ko yaronka ne na gida ko wanda yake ƙarƙashinka, da kuma kafara idan ka taɓa shi. قال إمام مسلم: حدثنا أبو كامل فضيل بن حسين الجحدري، حدثنا أبو عوانة عن فراس عن ذكوان أبي صالح عن زاذان أبي عمر قال: أتيت ابن عمر وقد أعتق مملوكا. قال: فأخذ من الأرض عودا أو شيئا فقال: ما فيه من الأجر ما يسوى هذا أو ما يسوي هذا، إلا أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من لطم مملوكه أو ضربه فكفارته أن يعتقه. A wannan ruwaya, Sayyidina Umar, Allah ya kare da gare shi, ko Zaza da ɗan Abi Umar ya ce: a dai Ibn Umar, na je wajen Abdullahi dan Umar, wa qad a'taqa mamlukan, ya yanta bawansa. Na yi sa'a sanda na same shi ya yanta ɗaya daga cikin bayansa. Qal, mai ruwaya ya ce, wato Zazana, fa akhadha min al-ardi udan aw shay'a. Zuwa na wajen sai na riski ya ɗauki wata sanda a ƙasa ko wata tsabga ta bulala ya riƙe a hannunsa. Faƙal, sai Abdullahi dan Umar ya ce: ma fihi min al-ajri ma yaswa hadha. Kai wannan bawa nawa ko ɗan tashi dai darajarsa abin da zan samu ba za ta wuce darajar wannan tsumigiyar ba. Ka kamar yana ne wofintar da bawa ko wulaƙanta lamarin bawa. Illa anni sami'tu Rasulullahi sallama yaqulu, amma dai na ji manzon Allah sallama ya Abdullahi dan Umar yana cewa: man laqama mamlukan aw darabahu fa kaffaratuhu an yu'tiqahu. Na ji Annabi sallama yana cewa duk mutumin da ya mari bawansa ko ya dake shi ko ya wulaƙanta shi, to kafarar da zai yi abun Allah ya yafe masa ya yanta wannan bawa. Da haka yanzu wannan wofintar da shi da wulaƙanta shi da ni wannan kalmar da na gaya masa, na yanta shi. Laifi ya masa, ya fusata shi, sai ta sa ya faɗa masa wannan kalmar cewa shi kamar a banza yake, bai da wani amfani.
Wannan kalmar da ya faɗa sai kuma ta tunatar da shi hadisin Annabi. Take sai ya hau wannan imanin kawai, ta ce kana yan tafa kafarar abin da ne maka. Allah ya sa mu fahimta. حدثنا محمد بن المثنى بن بشار واللفظ بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن فراس قال سمعت ذكوان يحدث عن زاذان أن ابن عمر دعا بغلام له فرأى بزاره أثرا فقال له أوجعتك؟ قال لا. قال فأنت واتو أتيكو. A wannan ruwaya ita kuma Zakawa ne yana zantarwa daga Zazana, Zazana daga Abdullahi dan Umar, yace annabna Umara, cewa Abdullahi dan Umar da'a bi gulamin lahu, ya kirawo wani yaronsa, ya kira wani bawansa wajensa. Fara'a bi zarihi asara, da bawan ya zo sai ya ga raɗo raɗo bulala a cikin bawan, irin dukan nan da ya masa ya tattashi. So da mun faɗa a baya, ana dukan bawa ne kamar mutum shi ya halicce shi, sai ya zane masa jikinsa. Ya ce sai ya ga duk bayansa raɗo-raɗo da bulala. Me ya faru? Faƙala lahu, sai Abdullahi dan Umar ya ce da shi au ja'tuka, ni ne maka wannan mikin? Yanzu bulalar da nai maka, dukan da nai maka ne ma wannan mikin a jikinka? Ƙala la, sai ce a'a, in ji bawan, saboda jin tsoro ya zaci wani abu zai maka. Sai ce a'a. Ƙal, sai Abdullahi dan Umar ya duba ya ce fa anta atiku, je kana yanka, ka je na yanka ka to in dai hannu ne maka wannan raunin a cikin ka, kana matsayin bawa na, to ka je na yanka ka. Akwai waɗansu laifukan a gurin Allah, kamar yadda muka faɗa cewa zo mu tata ba duk istighfarin ka baya kankare shi. Me za ka yi? Annabi ya ce ka yi sadaka. To irin waɗannan laifukan, duk ai abin da za ka yi da neman gafarar da za ka yi wa Allah, ba zai gafarta maka haƙƙin wannan bawan naka ba. Iya abin da za ka yi Allah ya gafarta maka, ka yanta bawa. Ya sa Allah dan wani ce a ni ne maka wannan raunin a matsayin bawa, za ka sa shi aiki, in yi ba daidai ba za ka dake shi ko? To sai na Abdullahi dan Umar ya ga yayi masa rauni a jikinsa, sai abin ya ba shi mamaki, yanzu ni ne maka raunin nan? Ya ce a ba kai bane. Ya ce a ai na san na da ke ka, to da ka je na yanka ka kawai. Shi ne ka fara ta. Sun maƙala, sai na Abdullahi dan Umar ya ce akhadha shay'an min al-ardi fa qala ma li fihi min al-ajri ma yajibu hadha. Wallahi na san ƴantawar da nai bawan nan ba wani bawa ne mai daraja ba, wannan ƙasar da na ɗiba ba ta kai darajar a ce na samu wata daraja kamar yadda zan samu a cikin wannan bawan ba, saboda bai da wata daraja ne a gurina. Lakin inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji Annabi sallama yana cewa man daraba gulaman lahu, wanda ya doki yaronsa, yaron gida ne, mai maka shara ne, mai kula ma da ofis ɗin ne, ko masinjan ka ne, ka wulaƙanta shi, kada ke shi. Manzo sallama ya ce wanda yayi wa ɗansa da yaronsa haka, haddan lam ya'tihi, haddin da za a yi wanda zai zo masa dan haddi, aw laqamahu, ko ya mare shi, fa inna kaffaratahu an yu'tiqahu. Gafarar zunubin kawai da Allah zai bashi shi ne Allah ya yanta shi, shi ne ya yanta wannan bawa. Ina misali, kana da yaro a gida ne maka wanke-wanke, ko irin yarinyar nan ƴan wanke-wanke da ake ɗaukowa, sai a samu a yanzu yarinya a yi ta dukanta ko a yi ta azabtar da ita saboda ƴan wanke-wanke ke da ƙauye aka kawo ta. In banda Allah ya sa akwai irin ƙungiyoyi na yanzu, human rights ko da sukan shiga, wanda ma ko mu a nan yanzu kaga an yi dokoki na cin zarafin yara ƙanana da kuma cin zarafin wanda ba shi da gani. Wannan idan an kama mutum cewa a dokar da aka yi 2020 19 ɗin nan AKBL tana ba da cewar wanda aka kama a irin wannan yanayin ya cutar da yaro ƙarami ko wanda yake kasansa ya hukuntar da shi, idan ya kai za a iya ɗaurin da bai gama shekara 2 ba. Kai da ka cutar da shi, ina irin wanda za an kama mutum an ɗaure a gida shekara 2 ba shiga ba fita, har ya kai yana cin ƙazantarsa. To irin wani ya kama, in ya tabbata ya yi, to a iya ɗaure mutum abin da bai gaza less than 2 years in prison.
Kasa bai kada ya gaza da shekara 2 a prison. To shi kuma addini wannan dokar mu ce ta kasa. Mu kuma annabi ya ce idan yaron ka ne ka wahalar da shi ko ka cutar da shi dan yana ƙarƙashin ka, ko a kantin ka ne ka ɗauki kuɗi ka buga masa ko ka watsa masa irin wulaƙancin da dai da ake wa yaran kanti. Manzo Allah sallama ya ce to kafarar da za ka yi wa Allah in bawa ne an ta ka hu ka yanta shi daga nan ya je ne maka bauta. Misali a kantin kai da kai masa irin wannan wulaƙancin, ko yaron gidanka ne maka aiki aiki a gida, ce to a wane abin da nake biyan ka na albashi a shekara guda, wannan abin da kai mun to ga shi ranar biya ka. Yancin da zan baka irin abin da ake cewa an yaye yaro ko a kanti, sai ka bashi saboda wulaƙancin nan da ne maka. Duk abin da kai wa Allah, Allah ba zai gafarta maka ban baka yanka shi ba. Duk abin da kai, duk istighfarin da kai, duk taimakon da kai, wani abu ne na daban. Wannan haƙƙin naka da yake kasanka, annabi ce haƙƙin da zaka biya ka yanka shi. Kawai in bawa ne ka saya dai maka ce kawai je kana yanka ka, ka zama ɗa kawai ka koma gurin iyayenka. To ka kuma yanzu a rayuwar da ke ka yanka mutum ka ba shi jari ko ya ga kai ma ka kaba dan tebur ɗin Allah ya sa maka albarka. Ga irin wannan ba ka zo kai rabuwar baran baran da shi ba, ka ci mutuncin sa ba ni kullum kantina in ya ba kuma ya tafi gobe ka san ba inda zai je neman abinci. Karshen da kai ka cuce shi, amma ko dole sai ya turo an zo an baka haƙuri, so da ba yadda zai yi a rayuwa. To ka zalunce shi, to ka sani duk abin da kai wa Allah yana nan, haƙƙin da za ka yi gafarar shi ne ka ‘yanta shi. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع وحدثنا محمد بن المثنى حدثنا عبد الرحمن كلاهما عن سفيان عن فراس بإسناد شعبة وأبي عوانة. وأما حديث ابن مهدي فذكر فيه حدا لم يأته. Ka cutar da shi akan abin da bai ba. Misali, shi ya cuce ka a dukiyarka ko ya jawo ma asara a dukiyarka, to me za ka yi masa? Shi kenan sai ka ce ba ni kayana, ji ka Allah ya isa. Shari'a ba ta san wannan ba. Ba yadda za a yi sai ya biya ka haƙƙinka. In zai sai da gidansa ya biya ka, wajibi ya sai da gidansa ya biya ka haƙƙinka. Shi ne ka'ida. Amma me abin da yake faruwa, duk abin da muke na harkar mu'amalar mu ta rayuwa da addini da ka muke yi, san ba mu san mu sa tsarin addini a ciki ba. Gwanda idan mutum ya ɗan yi boko, idan zai irin wayan abubuwan sai ya ce nemo yana da lauya, bara a zo a yi memorandum of understanding, a zo a yi agreement cewa ga aikin da za ka dinga yi, duk wata zan dinga biyan ka, kuma an yi shekara za a yi ma kaza, za a yi kaza, a tsara yadda za a tafi da rayuwa. Kuma idan an samu asara wadda asara ce ba sakaci ba, zan iya zan ɗauka, amma idan sakaci ne za ka biya ni haƙƙina. Duk a rubuta a cikin memorandum ɗin da za ku yi da mutum. Ya yadda ka yadda ya sa hannu, ta yana da uba ya sa hannu, ta yana da wani wakili ya sa hannu, sai ka ɗauke shi. To shi kenan sai ka ga abu ya fi tafiya yadda kake. Shi yasa ba wace ke cewa ba a neman arziki da ɗan uwa. In dai ɗan uwanka ne ka ɗauko shi, ba kai saka wannan abin da shi ba. Kana taɓa shi yana da gwaggwa wance, yana da yakun wance, yana da alajuwa ne, ana yin abu sai ya ce kan ya durkusa maka. Sai a zo kai kuma a yi ta baka baki, a yi ta ba ya cuce ka, amma sai a yi ta baka baki. Zaman ka ɗauko wanda dama shi expert ne akan wannan abu, business ya karanta dama, ko ka ɗauko shi ka ɗora shi akan harkar ka, dole zai riƙa kawo maka waɗansu abubuwa da zai kawo development a cikin harkar kasuwancinka. Amma ka ɗauko dama wanda bai sani ba, don ka taimake shi ka kawo shi, to shi ƙoƙarin sa ya kafa kansa. Ko ya san haka ya fara, shi ba shi da wata matsala. Sai ana yin wannan ma asara shi yayi already a cikin kayanka ya gina kansa. Duk abin nan da ake shi ya gama gina kansa. Tun ran da kake tashi yana da inda zai koma, ko ba ka da dama ka ce kayanka ne, saboda ba ku yi a yarjejeniya da tsari da shi ba. Kawai kullum za ka tashi ɗauki 500. Mai 500 za ta yi masa? A haka zai aure, a haka zai ce fili, a haka zai gina gida, a haka zai kai ɗansa makaranta. A duk abin da aka siyar kana da fasantar kaza a irin wa kai tsari yadda ka ga cewa kai ka taimake shi a rayuwa. In ya zo da wani abu sabanin haka, to ko gidan uwansa a kira biya ka hakkin ka, tunda baka zalunce shi ba. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عبد الله بن نمير وحدثنا ابن نمير واللفظ له حدثنا أبي حدثنا سفيان عن سلمة بن كهيل عن معاوية بن سويد قال معاوية بن سويد يتي لقمت مولا لنا فهربت ثم جئت قبيل الظهر فصليت خلف أبي فدعاه ودعاني ثم قال امتثل منه فعفا ثم قال كنا بين بني مقرن على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس لنا إلا خادم واحد فلقمها أحدنا فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال أعتقوها قالوا ليس لهم خادم غيرها قال فليستخدموها فإذا استغنوا عنها فليخلوا سبيلها. هذا adalci shi wato Muawiya bin Suwaid, Allah ya kare ta gare shi, sahabi ne, ya ce laqamtu maulan lana faharatu, akwai yaron mu da yake mana wahala a gida, dan aike ne a gidanmu, ya ne mana aikace aikace, kawai sai na daga hannu na kwaɗa masa mari, faharatu, sai na san babana ba zai ƙyale ni ba, sai na gudu, to da na san tun da na cutar masa yaron gidansa ba zai ƙyale ni ba. Kaga ba yanzu ma da za a sa yaro yi wa yaron gida rashin kunya ba, dan ana ganin cewa ne ai yaro ne a gidan, bauta yake, wankin mota yake, ce bare yake yi, abu ne mai sauƙi ya zo ya mallaki wannan gidan uban nasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man aza jaru, duk mutumin da ya cuci makocinsa faqad malaka jaru, yayi haƙuri zai mallaki gidan makocin. Haka manzo Allah ya faɗa. Duk mutumin da ya cutar da makoci, ji manzo Allah ya ce makocin yayi haƙuri zai mallaki gidan makocin. Sai yi ai a zahiri, sai yi sai ba ka nan. Sai bayan ya mutu a cikin ƴaƴansa kai ake ganin an wulaƙanta, sai Allah ya ba wani dama sai ya zo kuma gidan uban nasa sai ya siya. Shi ko ya fita shi daga gidan uban nasa. Nawa aka yi haka? Sai sa Allah ya ce ma za da Jibril yusri bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuni. Jibril bai kushe ba yana mun wasiya kula da makoci, sai da na yi tsammanin in na mutu za a ce makoci na yana da gado. To shi wannan da ya san ya yi laifi ya ce sai na gudu na da yaron gidanmu da yake mana aike aike a gida. Sun maji'tu qubayla zuhuri, sai da na bari sai ba dab da sallar azhar sai na dawo, fa sallaitu khalfa abi, na zo ne sallah a bayan babana, a zato na babana zai ɗauke kai. Duk da ya na zo na yi sallah, magana ta wuce, mun yi sallah tare da shi. Ana yin sallah fada ahu wa da'ani, babana ya juye sai ce kai Suwaidu zo, kai wannan bawan zo, sai ya haɗa mu. Yana haɗa mu sun maƙala sai ce da bawan imta fil minhu, rama abin da ya maka a gaba. Do Allah za mu yi haka kuwa? Yaron gidanka ya mara ɗanka, ka dawo ga yaron ko ɗan ɗanka ya mari yaron gidanka, ka dawo ka ce da yaron gidan zo, ka kira ɗanka ce rama, ka ce rama marin da ya maka. Haka wannan sahabu ne wannan ɗana ya ce mara dukan da ya maka mari ne na ɗan mari, sai ce rama marin da ya maka. Fa'afa, shi kuma yaron bawan sai ji nauyin uban ya ce ai ya yafe ma, ya ce na yafe, ai babu komai a ta wuce. Kaga shi ma ya yi karamci. Sun maƙala, sai mahaifin nan nasa sai ya ce kunna bani muqarrin, mu banu muqarrin ala ahadi rasulullahi sallama, muna zaune a zamanin manzon Allah, laisa lana khadimun illa wahidatun, ba mu da wani mai mana hidima a gida sai wata baiwan mu guda ɗaya. Fala damaha ahaduna, sai ɗaya a cikin mu ya mare ta. Ba balaga zalika annabi sallama, sai labari ya kai wajen annabi, ga wasu suna da baiwa, ɗaya a cikin su ya ci mutuncin ya ci zarafin ya mare ta. To da babu abu mai kaskanci irin marin mutum, wanda ka daki mutum a jiki da kamare shi a fuska. Har annabi sallama yake cewa ittaqil wajha, ko dukan matarka za ka yi ko ɗan uwanka za ka buga, annabi ce ka kiyaye fuska, banda duka a fuska. Kai ko da wasa mutum ya mara matarsa a fuska, aka ce a kashe aurensa da ita. Amma ya da ke ta a jiki, sai a tambaya me ya faru. A akwai dalilai, ana cikar ta tai mishuri tai da sauran ya da irin duka ne, babu tabo a jiki, ba cutarwa, ba jini, to sai a tsawatar. Amma in ya dake ta a fuska, aka ce ba sauran ya faɗi wani hanzari, kawai a kashe wannan auren. Saboda ya kauce wa tsarin manzon Allah, kuma ya so ya ci fuskar ta ne kawai, ya ci mata mutunci, shi yasa ya mare ta. Shi yasa da suka Mare ta cin zarafi ne. Sai aka je aka gaya manzo Allah sallama ga abin da suke mata. Faqal, sai annabi ya ce a atiquha, kafara ku ku yanta wannan baiwa kawai. Duk gaba ɗayan ku kafara da za ku yi wa Allah ya yafe muku, ku yanta ta. Qalu, sai suka ce da annabi, laysa lahum khadimun ghayraha. Ya Rasulullahi, ba mu da wata ba ba ita ba, ita kaɗai muke da ita. Fala damaha aduna, ɗayan mu ne fa ya mare ta, ba mu duka ba. Fa balaga zalika nabi sallama ko sai qalu laysa lahum khadimun, qalu falyastakhdimuha fa idza staghnaw anha. Annabi ce to yanzu ku rage wahalar da kuke ba ta na aiki, da zarar kun wadatu da aikin da kai, bal yukhallu sabilaha, ku ƙyale ta kawai ta kaje. Dole ku je kun yanka wannan baiwa. Yanzu dai ba ku da wata, to na ba ku lokaci ku je ku samu wata baiwa, kamar annabi ya ba su wata yar dama ce, ku je ku samu wata baiwa. Ana samun baiwa, to na yanta ta kawai, dole ku sallame ta. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن عبد الله بن نمير، واللفظ لأبي بكر، قال حدثنا ابن إدريس عن حسين عن هلال بن يساف قال أجل شيخ فلقم خادم له، فقال له سويد بن مقرن أجز عليك إلا غر وجهها، لقد رأيتني سابع سبعة من بني مقرن ما لنا خادم إلا واحدة لقمها أصغرنا، فأمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نؤتقها. Yace Hilal bin Sayyaf yace ajila shaykhun, akwai wani dattijo a cikin mu yayi gaggawa, fala dama khadiman lahu, ya mari mai masa hidima, ya mari yaron gidansa. Fa qala lahu Suwaid bin Muqarrin, Suwaid mai waccan ruwayar sai ya ce da shi ajaza alayka illa hurrun wajhiha, wallahi ba abun da zai kankare wannan aiki naka sai ka yanta fuskar wannan bawa. Yanzu ba ka da sauran abin da za ka yi sai dai yanci kawai. Wannan marin ya sai maka yanci a rayuwarka. Laqad ra'aytuni sabi'a sab'atin min bani Muqarrin, na ganni ɗayan mutum bakwai daga banu Muqarrin, malana khadimun illa wahidatun, ba mu da wani mai mana hidima sai mutum ɗaya. Laqamaha asgaruna, ɗaya a cikin mu yara ya kwaɗa mata mari. Fa amara na Rasulullah sallama an nutikaha, da muka aka ba mu zala labari sai ce ai dole ku sai mun yanta. Saboda wanda ya ci mutuncin yaron da yake ƙarƙashin sa, annabi ce ya yanta shi, shi ne kafara sa. حدثنا محمد بن مثنى بن بشار قال حدثنا ابن ابي عدي عن شعبة عن حسين عن هلال بن يساف قال كنا نبيع البز في دار سويد بن مقرن اخي النعمان بن مقرن، فخرجت جارية فقال لرجل منا كلمة فلطمها، فغضب سويد فذكرنا وحديث ابن إدريس. Wannan kamar wancan hadisin ne amma da tsari. Yace kunna nabi'ul bazza, ma ma'anar bazz? Albazzu. Yace mun kasance muna yin cinikin bazzu. Albazzu shine tufafi. Muna sai da tufafi fi dar Suwaid bin Muqarrin, a gidan Suwaid bin Muqarrin dan uwan Nu'man bin Muqarrin. Fa kharajat jariyatun, sai wata kuyanga baiwa ta fito daga cikin gidan. Fa qalat li rajulin minna kalimatan, sai ta dan faɗa wata bakan magana ga wani yaro a cikin mu. Fa gaziba Suwaidun, sai Suwaid ya yi fushi, shine sai ya mare ta. Marin da ya yi mata sai aka gaya manzo Allah, annabi ya ce a je a yanke wannan yarinya, wannan baiwar ta ba ku ba a zartar da ita. حدثنا عبد الوارث بن عبد الصمد حدثني أبي حدثنا شعبة قال قال لمحمد بن المنكدر ما اسمك؟ قلت شعبة. فقال محمد حدثني أبو شعبة العراقي عن سويد بن مقرن أن جارية له لأمها إنسان، فقال له سويد أما علمت أن السورة محرمة؟ فقال لقد رأيتني وإني لسابع إخوة لي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وما لنا خادم غير واحد، فعمد أحدنا فلطمه، فأمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نؤتقه. A wannan ruwaya Muhammad bin al-Munkadir suka haɗu da shi yake cewa masmuka, ya tambayi Shu'batu kai ya sunanka? Fa qultu, yace sai na ce Shu'batu, sunana Shu'batu. Fa qala Muhammad bin al-Munkadir, Sai Muhammad bin Munkadir ya ce haddathani Abu Shu'bah al-Iraqi an Suwaid bin Muqarrin anna jariyatan lahu, cewa wata kuyanga tasa, laqamaha insanu, wani mutum ya mare ta. Fa qala lahu Suwaid, sai Suwaid ya ce amma alimta anna surata muharramatu? Yanzu dan Allah, bawan Allah, baka san cewa jikin fuskar mutum haramun ne a taɓa ta ba? Baka san ɗan adam haramun ne a taɓa shi ba don dalili ba? Shine anna surata muharramatu, surar ɗan adam haramun ne a cikin mutuncinta. Faqal, sai ce laqad ra'aytuni, to bara in baka labari, na ganni, wa inni la sabiru suwatul li, ɗayan mutum bakwai ƴan uwana, ma'a rasulillahi, muna tare da manzon Allah, wa ma lana khadimun ghayru wahidin, ba mu da wani bawa sai guda ɗaya da muka mallaka. Ba a mada ahaduna falaka mahu, ɗayan mu ya tashi dan karambani da zalunci ya kwaɗa wannan yaron mari. Fa amara na rasulullahi sallama an nu'tiqahu, ana gaya manzo Allah ya ce ku yanta wannan bawa, ba ku ba wannan bawa. Allah ne da fata ya yi shi haka, da ya nufata kai ne a matsayin sa. حدثنا إسحاق بن إبراهيم ومحمد بن المثنى عن وهب بن جرير أخبرنا شعبة قال قال لي محمد بن المنكدر ما اسمك؟ فذكر مثل حديث عبد الصمد. حدثنا أبو كامل الجحدري حدثنا عبد الواحد يعني بن زياد حدثنا الأعمش عن إبراهيم التيمي عن أبيه قال قال أبو مسعود البدري كنت أضرب غلاما لي بالسوط فسمعت صوتا من خلفي اعلم أبا مسعود، فلم أفهم الصوت من الغضب. قال فلما دنا مني إذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإذا هو يقول اعلم أبا مسعود، اعلم أبا مسعود. فألقيت الصوت من يدي فقال اعلم أبا مسعود أن الله أقدر عليك منك على هذا الغلام. قال فقلت لا أضرب مملوكا بعده أبدا. Kaga da ka san girman annabi. Abu Mas'ud al-Ansari al-Badri, in ka dace da sahabi al-Badri, shine ƙarshen taki da ake ba sahabin manzon Allah. Sahabi a ce al-Badri, ma'ana ya halarci yaƙin Badar. To ƙarshen title da ake ba wa sahabi kenan. To shi Abu Mas'ud al-Ansari kuma al-Badri ya ce kuntu adribu gulaman li bi sauqi, zamanin manzon Allah, yaron gidana bawa na yi mun laifi, har na ɗau bulala ina dukansa da ita. Fasame tu sautan min halfi, sai na ji ana kira na ta bayana, ana wane kai kai ke idan aba masaudin, ana ta kai abu masaudin. Falam afhami sauta min al-ghadab, yake bacin rai bai sa ma na gane sautin muryar ba. Ya ga manzo sallama ke cewa ne la ta gazab ausini ibn wasiya ya rasulullah, sai ce la ta gazab. To daga mutum ya yi fushi sai hankalin sa ya bacci, da mutum ya yi fushi sai ke ya shiga jikinsa, da mutum ya yi fushi sai ya aikata. Ya sa wannan sallama ke da kaji ka yi fushi kana tsaye, to don guri ka zauna. Idan a zaune kake kai fushi, ko kwanta. Idan a kwance kake kai fushi, tashi gaban gurin. Shi kenan. Ke sa fushi nau'i ne daga bugun shedan da yake wa ɗan adam. Ke sa manzo Allah ya ce wasiyar da zan yi maka, kakkai fushi, don fushi shi ne ummul abaisin shedanci. Sai ce to fushin da na yi, amma in ba dan haka ba, yaya Abu Mas'ud al-Ansari zai sautin annabi ya kasa ganewa? Sanda kai fushi gaba ɗaya mutum fita yake daga cikin hayyacinsa. Sai sai kasa ganewa wa yake masa magana. Falamma da na minni, wanda yake mun maganan nan da ya matso kusa da ni, idza huwa rasulullahi, sai gashi ashe manzon Allah ne yake ana dukan wannan bawan nawa. Fa idza huwa yaqulu idan aba mas'ud, sai gashi ya zo na cewa kai Abu Mas'ud, ka bari Abu Mas'ud, idan Abu Mas'ud. Fa alqaitu sawda min yadi, sai ya jefa da bulala nan daga hannuna. Fa qal annabi ce idan Abu Sa'id, kai Abu Sa'id, anna Allah aqdaru alayka minka ala hadha al-gulam. Allah ne kawai ya dora ka kan wannan, inda ya ga dama kai ne bawa. Kawai Allah ne ka dama ya dora shi akan kai zo ka kashin kai maka hidima. Kai da ganin wanda suke hidimta maka, ka san ba yin kanka ba ne wallahi. Da ganin wanda suke kasanka, Suke ma bauta, suke ma wahala, suke nan nan da kai, wallahi ka san ba yin kansa ba. Kawai Allah ne ya ga dama. Kuma dama yawmun laka wa yawmun alayka. In kai wasa da damar da Allah ya baka, sai ta dawo a kanka, sai ka kowa kuma kai ne kake zuwa nema. Sai ka sai wanda Allah ya gargade shi, Allah ne kawai ya ɗora ka akan sa ba kake masa irin wannan wulakanci. Fa qultu, Abu Mas'ud sai ya ce, wallahi la adribu mamlukan ba'dahu abada. Daga yau ba zan ƙara dukan wani abu ba. Duk abin da na mallaka, wallahi ba zan ƙara dukan sa ko ni cutar da shi ba. Har annabi zai yi wannan, wallahi ba zan ƙara dukan wani ba. Har ya bar duniya ko doki sa bai ƙara duka da cikin giya ba. Abu Mas'ud al-Ansari ko doki bai ƙara duka da bulala ba. Kaga soyayya ta tabbata. وحدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا جرير حدثني زهير بن حرب حدثنا محمد بن حميد وهو اليعمري عن سفيان، وحدثني محمد بن رافع حدثنا عبد الرزاق أخبرنا سفيان وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عفان حدثنا عوانة كلهم عن الأعمش بإسناد عبد الواحد وحديثه، غير أن في حديثه جرير فسقط من يد الصوت من هيبته. A wannan tsarin ruwayar ya ce sai bulala ta faɗi daga hannuna saboda kwarjinin manzon Allah. Har annabi ya zo yana hana ni in da mutum. Har annabi ya zo da ke kwarjinin annabi ya sa bulala ta faɗi daga hannuna. وحدثنا أبو بكر أبو كريب محمد بن العلاء حدثنا أبو معاوية حدثنا الأعمش عن إبراهيم التيمي عن أبي عن أبي مسعود الأنصاري قال، daga Abu Mas'ud al-Ansari Allah ya kare ta gare shi ya ce, kuntu adribu gulaman li, wata rana na kasance ina dukan wani yaro na. Fasami'tu min halfi sautan, sai na ji murya ta bayana, aba ilam aba Mas'ud, kai Abu Mas'ud, lallahu aqdaru alayka minka alayhi. Wallahi Allah ne ya ga dama ya dora ka akan sa, shine kake azabtar da shi, kake wulaƙanta shi. Faltafattu, ya ce ina waiwayowa, fa idza huwa Rasulullahi sallama, sai ga shi ashe manzon Allah ne. Fa qultu ya Rasulullah, sai nace ya ma'aikin Allah, huwa hurrun li wajhi Allah, na aika shi ya Rasulullah, na aika shi. Wannan abin da ka faɗa mun to ta sa na aika shi da yau ya zama da. Fa qal, sai annabi ce, amma law lam tafa'al la lafatahaka an-naru aw lamassaka an-naru. Annabi ce wallahi da baka yanka shi ba da sai ka shiga wuta mu Mas'ud. Wannan fa albadari ne, ya baje yaƙin Badar tare da manzon Allah, sahabi ne mutumin Madina, amma manzon Allah ya ce wallahi da baka yanka shi nan ba, wallahi sai ka shiga wuta. Kana tsammanin damar da Allah ya baka ci wulaƙanta mutane a banza take? To ko a duniya Allah bai maka ba, ga abin da annabi ya gaya wa sahabinsa, ka kosan ƙunar sahabin nan ta fi kuɗin dubu a wurin Allah. Ballan da kai karan kadanya da baka san babu da kake ciki ba. In har annabi zai gaya wa sahabinsa wannan kalmar, wallahi sai da annabi ya rantse. Amma na rantse ma da Allah, law lam tafa'al, da ba kai kuɗin tashi ba, lalafat hakkan namu, da an buɗe wuta a gare ka. A wata ruwaya kaula masa kakkan na, wallahi da wuta ta taki ka. Kaga ke irin wulakanci da muke wa yaran mu a ofis ko a kasuwa ko a kanti ko a gida da suke mana aiki, to mu shiga sai ke in ba ka girmama shi ba, ba shi a inda Allah ya ajiye shi, kai mu'amala da shi daidai gwargwado. Za ka sallama ma cewa a wani hadisi, duk abin da za ka ci to yaron gidanka ya ci, duk abin da ka saka yaron gidanka ya saka, saboda ba za a haɗa kai da shi a cuce ka ba. Ko abinci ne zai kawo maka, yana kawo to ya ci abincin. To da an yi da yawa daga shugabanni da aka haɗa kai da yaransu suka ba shi a guba ya ci ya mutu. To in shi zai ci, ai ba zai je ci guba ba, saboda da suke cin abincin. Wannan wani salo ne na tarbiyya da manzon Allah. Amma dai wannan kuma da manzon Allah ya kai wani sahabi, to ta shi wajen kulli. Abu Mas'ud da baka yanta shi ba, wallahi sai ka shiga wuta. To kaga kenan kai da ka cutar da wanda yake kasan ka, an kawo promotion ɗinsa, kai ya zo ya wuce da kai ka sa a ƙarƙashin tebur ɗin ka sai ka aji.
Ga ɗan abin da za a yi masa wanda zai ci da shi gaba a rayuwa, sai ka rufe, ba wani promotion da za a yi ba yanzu ba, ba kuɗi. A kai ta azabtar da shi saboda yana yaron ka. Musamman wanda suke ma'aikatan gwamnati, kai da ka gama sun janka ne yake bakin ƙofar ka, wataƙila ma sai ya girma mahaifinka ko ya sa'an mahaifinka, duk da suna da jaddara su ko ka ga mutum da farin kaya da jaddara, to ma sun jari. Ban sani ba ko yanzu zai da wannan ɗabi'a ne, yanzu sun daina ko gwamnati ba ta saya, da gwamnati take siya a basu da kaɗan da farin riga da jan hula, to kawai ma sun jari. Farin kan riga da jan hula, to ma sun jari a ofis. Shi ne zaune a bakin ofis ɗinsa, kafin ka zo zai shiga, wataƙila kilina ne, wataƙila mai haka zai ce gyara maka kafin ka zo. Ya haife ka, ya yi jika da kai, amma bai ce ne da kai a tsaye ba, sai ya durkusa, sai ya san ba yin kanka ba ne, yin Allah ne. In baka daraja ka shi, sai Allah ya kaskanta ka. Ka zo Abuja, ya zo ya buɗe maka mota, za ka tafi na Allah ya kiyaye. Ka zo za ka ci abu kanan nan da kai a rayuwarsa, ƙoƙarin ka kurin ya ga ya faranta maka, sai ka ba ka da abin da za ka yi sai ka bakanta maka rai. Kalakan Allah zai ƙyale ka. To ga dai abin da Annabi ya gaya wa Abu al-Badri. حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء وحدثنا محمد بن المثنى وابن بشار ولم بن المثنى قال حدثنا ابن أبي عدي عن شعبة عن سليمان عن إبراهيم التيمي عن أبي مسعود أنه كان يضرب غلامه فجعل يقول: أعوذ بالله. قال: فجعل يضربه، فقال: أعوذ برسول الله، فتركه. فقال رسول صلى الله عليه وسلم: والله لله أقدر عليك منك عليه. قال: فأعتقه. To ga wani kuma wata matsala da ta fito. Wannan Abu Mas'udin a wannan ruwaya ya ce annahu kana yadribu gulamahu, yana dukan almajirinsa, faja'ala yaqulu, sai wannan bawan nasa yake cewa: a'udhu billah, kamar yana haɗa shi da Allah, a'udhu billahi, ina neman tsarin Ubangiji, wannan cutar da ni da kake, kamar yanzu yana wayyo Allah ko dukan da ake mutu, wayyo Allah na. Qal Abu Mas'ud mai ruwa ya ce faja'ala yadribu, sai ya ci gaba da ƙara masa dukan da yake masa. Faqala, sai wannan bawan ya ce: a'udhu bi rasulillahi, ina kamun kafa da manzon Allah, dan Allah ya rasulullahi. Fatarakahu, sai Abu Mas'ud ya bashi. Yanzu Abu Mas'ud ya fi san manzon Allah kan san Allah? Ya fi san ya ce dan Allah, ya ci gaba da dukansa. Nan kuma ya ce dan annabi, ya daina dukansa. Shi ma Abu Mas'ud ya fi san Allah ne, ya fi san annabi ne akan Allah? Ni ba ban sani ba, tambaya ni ma nake. To da ai an ce in ka ce dan Allah dan annabi, a kawai a baka dan Allah ma. Wani ya billahi, sai dai a baya dan Allah. To shi ma yanzu da Abu Mas'ud hadisi a cikin asaqul kutubi al-musannafati. Kullum abin da nake faɗa, in mutum ya karatu zai gane waye ɗan bid'a, waye ɗan sunna. Za ka gane karatun idan kai karatu, amma ya ce dan Allah, sai ci gaba da dukansa, sai ce dan annabi, sai ya bari. Shi ma yanzu bai da tauhidi, ya fi san annabi ne akan sanin Allah. Ya ce sai ya daina dukansa. Sanadin ya ce ma dan annabi, fa qala rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ce: wallahi lallahu aqdaru alayka minka alayki, na rantse maka da Allah, Allah kadai ya ga dama ya dora ka akan sa kawai, inda ya ga dama kai ne bawon shi ne da. Qal Abu Mas'ud ya ce fa a sakatuhu, sai da aika wannan bawa shi zai janyo bala'i, duka zai janyo musiba, ya haɗa ni da Allah da manzo Allah. Eh, na yanka shi, magana ta wuce. وحدثني بشر بن خالد أخبرنا محمد يعني بن جعفر عن شعبة بهذا الإسناد ولم يذكر قوله أعوذ بالله وأعوذ برسول الله. أو أن الرواية أعوذ بالله أعوذ برسول الله با كما يجب كانت أوركم. باب التغليظ على من قذف مملوكه بالزنا. Wanda dai babu yana mana a bakaice, yana nuna mana mu girmama waɗanda muke mu'amala da su. Matarka ce, ɗanka ne, yayanka ne, ƙasanka yake, in dai kana da cuɗanya da shi, to yi ƙoƙari kai mu'amala kyakkyawa da shi. Za su zama yake cewa babu wani abu mai daraja a musulunci kamar al-husnul khuluq, kyakkyawar ɗabi'a.
Ba wani abu mai girma a cikin addini da ya kai kyakkyawar ɗabi'a. To ka zama mai kyakkyawar ɗabi'a da kowa, hatta dabbobi ka zama mai kyakkyawar ɗabi'a gare su. Ka zama mai jin kai, ka zama mai tausayi. Wannan da nake so na wulaƙanta, ai mutum ne. Yadda aka haife da uwa da uba, aka haife shi da uwa da uba. Yadda iyaye na suke so na suke mun gata, shi ma haka iyayen da sun samu dama suke. Dan me in iyaye na an wulaƙanta ni za su ji daɗi, ni me yasa zan wulaƙanta dan wani? Duka kai ta rayawa, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ba wanda ya tsere wani wanda ya ga wani a cikin wani hali, Allah ya mai da shi irin wannan halin. Bari ma hadisin Buhari, manzo sallama cewa man ayyara akahu, duk mutumin da ya aibata dan uwansa da wani laifi, yake aibata shi, yake bayyana wa mutane laifin su, ai kaza ne, ai mai kaza ne, to ba san wani ma kaza ya lalace ya zama kaza ba, yana yi, annabi ce ba zai bar duniya ba sai ya aikata wannan ɗabi'a. Wai me aka nuna maka? Dan ka kame daga cin shiga mutuntakar wasu. Ba ruwanka da su. Yasa ka kiyaye, ka yi kyakkyawan mu'amala da duk wanda za ka zauna. To babu tsanantawa ga duk wanda ya yi wa bawansa ƙazafi. Duk mutumin da ya yi wa bawansa ƙazafi, to an tsananta masa a wajen yin wato ainihin a hukuma a gare shi. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة، حدثنا ابن نمير، حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير، حدثنا علي، حدثنا فضيل بن غزوان قال سمعت عبد الرحمن بن أبي نعيم حدثني أبو هريرة قال قال أبو القاسم صلى الله عليه وسلم. Yace Abu al-Qasim yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qadhafa mamlukahu bizina yuqamu alayhi al-hadd yawm al-qiyamati illa an yakuna kama qala. Annabi sallama ya ce duk wanda yayi wa bawansa sharri na zina dan a kashe bawan ko dan ya rabu da bawan, manzo sallama ya ce to yuqamu alayhi al-hadd yawm al-qiyamah. Shi ya tsira nan duniya to da ai bawansa ne yayi masa sharri, sai Allah tabaraka ta'ala, to da bawan bai da ƙarfin da zai iya cewa ba haka ba ne, ba magana a karɓi shaidar sa, duk abin da ya faɗa sai a yarda, aka zar sai a zartar da bawan nan hukunci, shikenan. Manzo Allah sallama ya ce to ya shirya shi kuma a gaban al'umma a filin alkiyama Allah zai wannan ubangijin nasa azaba. Shi kuma haddin da aka yi wancan, to kai a filin alkiyama Allah zai maka naka haddin. Kaga wai hukun yata irin abin da yake faruwa, kana tare da mutum kaga ya bauta maka abu ya so ƙarshe, kawai sai mutum ya ta kirkirar laifi da zai dora masa dan a yi masa sharri. To duk ka gama sharri, ka kore shi, ka rabu da shi, ya bar aikin gwamnati gaba ɗaya a yi masa sharri. To daga shi nan ya taho yana ta samun matsayi zai wuce ku, ko kuwa a kasuwa yana ta bunƙasa, ana ta sanin sa, yana ta abin da yana ta so sai ka raba shi da mu'amalar. Duk ka yi ka gama, wanda duk ka rabu da shi, shi kuma Allah sai ya karɓe shi. Sai kuma sai ɗan gaba ka da komai, sai kwa shi gaban zatin Allah ya masa sakayya. Ya san Allah ce duk wanda ya jefi bawansa da zina dan ya gaba yadda zai, to Allah zai tsayar masa da haƙƙi a filin alkiyama. Yau mutular sarayar Allah ya kare mu. Ya kare Allah duk wanda za mu zauna da shi, mu zauna da shi da kyakkyawan zuciya. Ko da shi ya cuce ka, ƙyale shi da Ubangiji. Kana nan Allah zai maka sakayya. Cewa babu wani abu mai riba a rayuwa irin haƙuri. In ke kai haƙuri, wallahi za ka ci riba. وحدثنا أبو كريب حدثنا وكيع وحدثني زهير بن حرب حدثنا إسحاق بن يوسف بن يوسف الأزرقي كلاهما عن فضيل عن غزوان بهذا الإسناد. وفي حديثهما سمعت أبا القاسم نبي التوبة. Yace na ji Abul Qasimi nabi tawbati yana cewa wanda biye wa bawansa sharri da zina, to za a wato ainihin yi masa haddi a filin alkiyama. Babu it'amul mamluki mimma ya'kul wa ilbasihi mimma yalbasu wa la yukallifuhu ma yaglibuhu. Babu wanda yake da bawa ko yaron gida ya ciyar da shi irin abin da yake ci, ya tufatar da shi irin tufafin da yake yi, sannan kada ya tsora wa bawan abin da ba zai iya ba, ka tsora masa daidai abin da ka san zai iya yi. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع حدثنا الأعمش عن المعرور بن سويد قال مررنا بأبي ذر بالزبدة وعليه بردة وعلى غلامه مثله، فقلنا يا أبا ذر لو جمعت بينهما كانت كلة.
فقال: إنه كان بيني وبين رجل من إخواني كلام، وكانت أمه أعجمية فعيرته بأمه، فشكاني إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فلقيت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا أبا ذر، إنك امرؤ فيك جاهلية. قلت: يا رسول الله، من سب الرجال سبوا أباه وأمه. قال: يا أبا ذر، إنك امرؤ فيك جاهلية، هم إخوانكم جعلهم الله تحت أيديكم، فأطعموهم مما تأكلون وألبسوهم مما تلبسون، ولا تكلفوهم ما يغلبهم، فإن كلفتموهم فأعينوهم. Yace mun wuce da Abi Zarrin, Allah ya kare ta gare shi, Abu da ake cewa Zubdatu, yana sanye da wani tufafi, bawan ma yana sanye da irin tufafi. Sai muka ce da shi: Abu Zarrin, me zai hana ka cire tufafin jikin bawan, ka haɗa shi a naka, ka yi wadatacciyar riga ka dinga ado da ita? Faƙala, sai Abu Zarrin ya ce: innahu kana baini wa baina rajulin min ikhwani kalamu, mun yi ce ku ce da ni da wani daga cikin yan uwana, wa kanat ummuhu a'jamiyatun, kuma babarsa ba balarabiya bace, fa ayyartuhu bi ummihi, sai na zagan masa uwa, nake cewa tabi dan wanda ba balarabiya ba, kamar irin ka zagi uwan mutum. Fashakani ila nabi, sai ku ya ɗauki ƙara ya kai gurin manzon Allah. Falaqitun nabiyya, muka haɗu da manzon Allah. Fa qala, sai annabi ya ce: ya Aba Zarrin, Abu Zarrin, Abu Zarrin, in ji annabi, innaka mru'un fika jahiliya, har yanzu a jahiliya tana tare da kai, sai har yanzu jahiliyanci bai baka ba. Qultu ya rasulullah, sai ya ce: ya ma'aikin Allah, man sabbar rijal sabbu abahu wa ummuhu, duk wani mutumin da ya zage mahaifin mutum ba sai a zagi uwa da uba na mutum shi ma. Ma'ana yana so ya gaya manzo Allah zagi na yayi, ni ma shi yasa sai na ayyana shi da uwarsa. Ai an fahimta. Qala, sai annabi ce: ya Aba Zarr, Abu Zarr, ina gaya maka, innaka ruwan fika jahiliya, kai mutum ne a yanzu jahiliya tare da kai, kamar hasken musulunci bai shiga zuciyarka ba. Hum ikhwanukum, waɗannan da ba larabawan ba, ku ɗauka ƴan uwanku ne, ku ɗauka ƴan uwanku ne. Ja'alahumullahu ta aydikum, Allah ya bar su a ƙarƙashin ku ne, yana tsane aka yi bar su a ƙarƙashin ku. Ba zai yi muhum mimma ta'kuluna, duk abin da kuka ci a gidanku shi ma yaran gidanku su riƙa ci. Wa albisuhum mimma talbasuna, tufafin da kuka sa su ma su riƙa sawa. Wala tukallifuhum ma yaglibuhum, kar ku dora musu abin da ba za su iya ba. Idan ko kun sa su aiki, fa in kallaftumuhum, in kun dora musu aiki, fa a'inuhum, annabi ce ku taimaka musu. Shi yasa sai suka gan shi tufafin da yake jikinsa shine tufafin da ke jikin bawansa. Sai suke mamaki da ya ga abin da ya faru tsakanin na da shi. Sai za sai na riƙe shi da kyau, saboda annabi sallama ya ja kunne na a kansa. Sai za tufafi na tufafinsa. حدثنا وأحمد بن يونس حدثنا زهير وحدثني أبو كريب حدثنا أبو معاوية وحدثنا عيسى بن إبراهيم وأخبرنا عيسى بن يونس كلهم عن الأعمش بهذا الإسناد، وزاد في حديث زهير بن أبي معاوية بعد قوله إنك امرؤ فيك جاهلية. Bayan annabi sallama ya ce kai fa mutum ne, ai yanzu akwai yanayin jahiliyanci a tare da kai. Qala, ce qultu ala hali sa'ati min al-kibri, ya ce a lokacin fa ina jin izzata san da masa wannan abu, ina cikin jin izzata, bawa na ne shi, bai sai ga mun wata magana ba, sai ci mutuncin sa in zazzage shi. Sai ce na'am, ya ce haka aka yi Rasulullah, ina cikin jin kaina ne da izzata ne masa haka. Ne zai ce ai yanzu akwai jahiliyanci a tare da kai. Shi musulunci ka tawadu yake koya mutum, tsabtanci yake koya masa, domin ya gaya maka me da me Allah ya halicce ka, kulika min ma'in jabir ya khruju min bayni sulbi wat tara'ib. Ana gaya maka ba yadda aka halicce ka, min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa fiha nukhrijukum taratan ukhra. Duk ka gama yayin naka, kasa za ta koma. Sai an zo unguwar ku an tambaya ina wani, ba san shi ba wallahi. Ka taɓa zama a nan ba sani ba wallahi. Jiya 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 muka je da wasu bayan Allah gidan ubansu, gidan ubansu kuma kakkace a wani gari ne, a nan nan cikin garin Kano, nan ƙofar Nasarawa. Duk wanda suke gurin ba su san su ba, kuma gidan aka haife su. Aka kira mu har wani mai kuɗi ya sai gidan, ya gine gidan, ya gyara, ya fat fat, ya zo ɗan haya a ciki. Sai kuma yanzu wani na ta taso cewa ubansu yana da gida a gurin, aka zo harkar batun gadon.
An gama, duk wanda aka kira wannan ne gidan wani ne, gidan ne, amma babu wanda ya san su a unguwa, kuma a gidan aka haife su. Allah shi ne da zamani da kiyaye Allah ma. Ya sa duk abin da kaga Allah ya yi wani kawai ya sa shi a ƙarƙashin sa idan wata manufa ne. Nan gaba a kwana a tashi musulunci kawai an koya maka cewa kai ma zo ka tafi ne. Dukkan rayuwar kwana uku ce. Dukkan rayuwar duniya kwana uku ce. Jiya, yau, gobe, babu sama da haka. Jiya ta wuce, iyayenka an gama da su. An gama da su, iyayenka ne ba za ka taɓa dawowa da kakanninka, magana su ta shuɗe. Yau kai da 'ya'yanka ne kuke rayuwa. Gobe jikokinka dole da za su zo, an gama, ba sama da haka. A iyayen za ka gama rayuwar ta da kawai. Ba ana zuwa wata zuwa duba babu kai. Ba kai da nan naka ne ya zo ba naka ba. Kana kan kuɗin sai na mallaki kaza, sai na samu ka, duk ka gama tarawa. Duk ka gama tarawa. To shi ke yanzu ko za a ɗauke ka da makarantu. Kana ta daɗin tarwaki. Shi ne waya kalu ba na in suka bi kirasi. Wanda ya wuri matar ka sai ga sai samu gadon ka. Eh, shi wani kana mutuwa wani ba kun da yake so sai matar ka. Na zuwan Allah zai iya nuna ma gajiyawarka. Yana son ka kiyaye Allah. Ya sa musulunci in ya koyar da kai to zai koya maka kaskantar da kai da zai cewa kai ba komai ne. Ba ka ma isa ba. In ka isa kana ya Allah ya yi ka. Ko san da zai tafiye da kai a za ka yi. Sai manzo Allah ya ce masa kai mutum ne ai da jahiliyanci a tare da kai. Jin izza da an isa ai jahiliyanci ne ba addini ba ne. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, na'am ala hali sa'atika min al-kibari. A yau ka faɗa masa wancan kalmar ne da ka zage shi saboda jin izza da girman kai. Wa fi hadisi Isa, hadisin Isa, fa in kallafahu ma yaglibuhu falyabihu, in ka dora masa abin da ba zai iya ba to ka taimake shi. Wa fi riwayatin falyu'inhu alayhi, da ka ce yi mun kaza kaga ba zai iya ba, zo ka taimaka masa ayi tare da kai. Walaysa fi hadisi Abi Muawiya falyabihu wala falyu'inhu, intaha inda qawlihi wala yukallifu ma yaglibuhu. حدثنا محمد بن المثنى والبشار واللفظ لابن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة أو ما الله عن معرور بن سويد قال رأيت أبا ذر وعليه حلة وعلى غلامه مثلها. ناغا أبو ذر yana sanye da tufafi na ado, yaransa bawansa shi ma yana tare da irin wannan tufafin. Fasaltu an zalika, na tambaye shi, kala sai ce fa zakara annahu sabbi rajulan ala ahdi rasulillah, sai ce ai mun taɓa zage keniya ni da wani a zamanin annabi. Fa ayyarahu bi ummihi, sai ya aibata shi da mahaifiyarsa. Kala ya ce fa atar rajulun nabiyya, sai wannan mutum ya tafi wajen manzon Allah. Fa zakara zalika lahu, ya bawa annabi labari. Fa qala annabi, sai annabi ya ce da Abu Dharr, innaka mru'un fika jahiliya, har yanzu da jahiliya a tare da kai. Dan uwan naka zaka riƙa zaki, kana ci masa mutunci, har kana magori akan uwa. To kai ka da abubuwan da Allah yake wa dan adam bai sai canja wa, bai san yadda aka yi ba. Na farko iyayensa ba ka da iko canja su. Kawai ka rinka kai a tsakanin wani da wance, ba ka da iko a wannan. Kawai ka ganka a baƙar fata, ba ka da iko, kawai haka Allah ya kaba hauke, ba kai saka mai da kanka wani bai rabe ko ba indi ba. Kawai ka ga kanka a matsayin wato ainihin a gida kaza ko dangin kaza, kawai haka Allah yake ya tsara ka, ba kai saka canja ba. Wayan abubuwa ɗan adam bai da canji a kansu, yasa ba a ayyana mutum da iyayensa, ma'ana ba a tozarta shi da iyayensa. Haka nan Allah ya so ya gaishe ku a wannan zarar, sai kuma haka Allah a ba ka ganin wani ɗan sarauta ne shi gada da abin da suke kawai a rayuwar su sarauta suka gada, kuma in zai mutu a nan yake buƙata. Wani ba kawai shi gyattai ne babansa, wani babansa ba duku ne, wani kuma babansa gabaki ɗaya ma majemi ne, da duk ba ga shi na yi ba. Wani babansa makeri ne, kawai haƙori yake yi, wani wannan haƙorin ya auri uwarsa, har yayi gida ya duk abin da zai na suturar rayuwa. Kowa da irin yadda Allah ya yi, haka nan Allah ya tsara, ba ka da ikon canjawa. To ba ka ayyana mutum da iyayensa. Ikhwanukum wa khawlukum, annabi ce ƴan uwanku ne fa, kuma ga su a kewaye da ku. Ja'alahum Allah tahta aydikum, Allah ya bar su a ƙarƙashin ku ne. Faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imhu mimma ya'kul. Duk wanda yake da wani abu da shi, to ya ci shi abin da yake ci.
Wal yalbisu mimma yalbasu, ya bashi tufafin da yake sawa. Wala tukallifuhum ma yaglibuhum, kan ku dora musu abin da za su iya ba. Fa in kallaftumuhum fa inuhum alai, in kun dora musu to ku taimaka musu. وحدثني أبو طاهر عمرو بن عمرو بن سرح أخبرنا ابن وهب أخبرنا عمرو بن حارث أن بكير بن الأشج حدثه عن العجلان مولى فاطمة عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: للمملوك طعامه وكسوته ولا يكلف من الألم إلا ما يطيق. Annabi sallama ya ce idan mutum yana da bawan da ya mallaka, to ya ciyar da shi ya kuma ba shi suturar da zai sa, dole ne. Kamar yadda ka san ci da sha da gurin zama na matarka da 'ya'yanka dole ne a kanka, to haka yake dole a kan bawanka ka kula masa da wannan. Wala yukallafu min al-amal illa ma yutiqu, kuma kakka take ka tsora masa abin da ba zai iya ba. Ko gwamnati za ta ɗauke ka aiki, za a baka irin su hazard allowance ko su medical allowance, su waye, rent allowance, su waye, duk za a baka. Wai saboda ta karɓe rayuwarka, ta baka wani abu ka je ka rayu. Allah kala dai ya ishe ka dai ko bai ishe ka ba, amma dai ka dai ta ba da. Duk wannan tsari ne na musulunci. In ka mallaki mutum, to ba shi abin da zai rayu. وحدثنا القعنبي وحدثنا داود بن قيس عن موسى بن يسار عن ابي هريره قال: قال رسول الله عليه السلام يتي: اذا صنع لاحدكم خادمه طعامه ثم جاءه به وقد ولي حره ودخانه فليقعده معه فليأكل، فإن كان الطعام مشفوعا قليلا فليضع في يده منه أكلة أو أكلتين. Annabi sallama ya ce idan ɗayan ku bawansa ya dafo masa abinci ya kawo masa, sannan ya zo masa da abincin, kada ya bar bawan ya juya, ya umarci bawan ya zauna. In dai ya ji ƙanshin abincin nan, to ya umarce shi ya zauna ya ci abincin. Idan bawa shi ne falyuqidhu ma'ahu, ya zaunar da bawan, zauna nan mu ci. Idan bawan yana jin nauyi ba zai yi ba, falyakul. Maza sallama ya ce fa in kana ta mashkufan qalilan, in abincin da zafi ko yana da alfarma ba za yi a ce zo ka zauna ba, fal ya zafi ya dai minu ukulatan, ana ce to sa albarka, ka so ka ka fara ci. Eh, ya ci, in ya ci ɗaya biyu shikenan sai ya tafiyar sa, au ukulataini ko loma biyu. Yasa duk wani babba in aka yi masa abinci, wanda ya abinci ya fara ci. Wanda ya abinci ko da kuku ne da ake yi, wanda akwai catering school ma yanzu da ake ko inda ake koyar da girki, za a ga maza suna zuwa, za su same su da irin hotel ɗin nan da suke dafa abinci. Ko wanda za ka je wasu ƙasashen sai ka samu ma galibi duk maza ne suke dafa abinci. A ta irin su shawarman nan zuwa yi duk aka ga ana yi da kaji wasu ƙasashen sai ga duk maza ne suke yi. An je an koya. To bayi in ka sa shi maka irin wannan, to in ya kawo shi zai fara ɗanɗanawa ya ci kafin ka ci. Lokacin namu ya ja, sai mu tashi kawai al'abdu a cikin rizqi za na fa da sayyidihi wa ladan da bawa zai samu in dai ya yi biyayya ga ubangijinsa, sai ya riga ubangijin nasa ma shiga aljanna. Duk wannan bautar da ya maka da wannan azabar da aka yi da wahalar da ya yi, in dai ya haƙuri a matsayin bautar, ya yi haƙuri bai cuce ka bai zalunce ka ba, to sai a je aljanna ka gan shi ma ya riga ka shiga, sai dai ya je ya jira ka. Allah ya kiyaye. Allah ya sa mu fike kan annabi. Allah ya bar mu da manzon Allah. Allah ya ƙara mana soyayya. Allah ya amince da mu. Mun samu tabbas cewa Allah ya ranar Lahadi za a yi katama, za a yi wannan sauka kamar yadda aka sani da safe, kuma za mu shigar da maulidin a ciki zuwa ƙarfe 1 in Allah ya za a yi katama da baki ɗaya, an tashi kenan, sai kuma yau zai ga Allah ya samu albarka. Tara za mu fara, ƙarfe 9 in Allah ya da ranar Lahadi, ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 1 za a tashi in Allah ya. اللهم صل على لما سبقنا والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.